Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko muson bayyana muku da cewar Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Libya dangane da kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Libya. Bayan ganawar shi da hukumomin ƙasar ta Libya, Fira Minista ya yi amfani da wannan dama domin ganawa da 'yan asalin Jamhuriyar Nijar da ke zaune a ƙasar ta Libya. Zulaha Gambo ta haɗa mana rahoto a kai.
Tawagar ta Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ta hada da Brigadier Janar Ibro Bashar, babban jami'in tsaro na musamman na fadar shugaban kasa, da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare da sauran mambobin tawagar sun isa a ofishin ministan tsaron ƙasar Libya a jiya, inda suka samu kyakkyawan tarbe daga mataimakin firaministan ƙasar Libya mai kula da sha'anin tsaro, Salim Alzadima. Da farko sai da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da mataimakin firaminista na ƙasar Libya suka yi wata ganawa ta keke da keke kafin a yi wata haɗuwa tsakanin ɓangarorin biyu domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma a sha'anin tsaro da ke addabar ƙasashen biyu dangance da makwabtakar da ke tsakaninsu. Sannan suka sa hannu akan takardar yarjejeniya ta yin aiki tare. Bayan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da ma'aikata na ofishin jakadancin Nijar da ke zamna a Tripoli, babban birnin ƙasar Libya, inda ya saurari koken da suka gabatar masa. A nan take Firaminista ya amsa musu, inda ya ce za a ɗauki matakan da suka dace domin ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Libya, musamman ma a fannin sha'anin tsaro. Sannan ya ce za a gyara hanyar mota daga Nijar zuwa Libya saboda kawo sauƙi ga masu zirga-zirga da kuma bunƙasa kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
Ku yi ta addu'a Allah sa ƙasarmu ta zauna lafiya. Shi zaman lafiya nan akwai shi, to kuma shi ne komai. In Allah ya yarda, wannan arziki da Allah ya mana, ana tahiya a hankali, Allah zai taimake mu. Ai kun ga duk da aka kori waɗannan mutanen da suka zo, dama me ya kawo su? Jiya muna gaya musu a nan, muka ce base na militaire wannan ta kai 12, ƙasa kusan bakwai, kowanne da sojin shi. To a tambaye su, an ce mu talakawa ne, ba komi, to me ya kawo su? Kuma in kuka diba duk zaman da suke yi, ba za ku gansu ba inda ake ta'addanci. Suna can wurin da suka san suna kwalha abin da suke kwalha. To Allah ya taimake mu da addu'o'in al'umma, da ƙarhin al'umma, da ƙarhin Allah Subhanahu wa ta'ala. Janar Tchiani ya ce to sai su bara mana ƙasar mu tafiyarsu. To wannan tafiyar sai ya kawo ƙiyayya wadda ba ta da iyaka tsakaninmu da su. Yanzu shine sai su kewaya, sai su riƙa ba 'yan ta'adda, suna ba su makamai, suna ba su horo, suna ba su duk irin labaru da ya kamata su bi su kawo mana hari. To amma duk da haka, sojinanmu suna bakin ƙoƙarinsu. Kuma yau mutane gaba ɗaya, mobilisation wannan da ake général, duk kowa ya gane kan mage ya waye. Kuma ƙasarmu za mu amshe ta da ƙarfi insha Allah.
A ƙarshen taron, shugaban ƙungiyar AES a Libya ya yi amfani da wannan dama domin yi ma mutanen nasu kira da su mai da hankali wurin ba da gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa FSSP domin ci gaba da ayyukan ƙaruwar al'umma, inda a nan ma suka ba da gudunmuwa ta dola 600 zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, wanda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi musu jinjina da wannan ƙoƙari da suka yi. Da waɗannan ganannakin ne ziyarar ta kwana 2 da Firaminista da tawagarsa suka kai Libya ta kawo ƙarshe. A cikin farin ciki da farin rai ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya dawo gida saboda nasarorin da aka cimma sakamakon wannan ziyara, wadda ba shakka nan gaba za ta maido da dangantaka da zumunci da ke tsakanin ƙasashen biyu.
To madalla, mu bayyana muku da cewar minista da ke kula da lafiyar al'umma da kuma tsafta, Kanal Major Garba Hakimi, daga nashi waje a jiya ya jagoranci wata sabga a hukumce ta karɓar wani tallafi na ƙasar Italiya da suka hada da wasu wato kayayyakin ɗaukar nauyin 'yan malati Da kuma na ƙarfafa husa'ar jami'an kiwon lafiya na asibitin Reference da ke a nan babban birnin Yamai. Abdurrahman Sidi, ƙarin bayani.
Wannan bikin da ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, da ya karɓi wannan kayayyaki na gudunmuwa da zai taimaka ainihin zuwa ga jami'an kiwon lahiya. A yayin wannan gagarumin bikin da minista ya karɓi waɗannan kayayyaki iri daban-daban, kayayyaki na zamani kuma da za su taimaka ma jami'an kiwon lahiya na ganin cewa sun tafiyar da aikin su cikin yadda suke so. Daraktan babbar asibiti ta Reference, Professor Mamman Dawo, ya bayyana jin daɗin sa da gamsuwarsa da ma kafatanin jami'an kiwon lahiya da ke gudanar da aiki a wannan babbar asibiti ta Reference kan wannan gudunmuwa da gwamnatin ƙasar Italiya ta ba jami'an kiwon lahiya. A hirarsa gaban al'umma, Farfesa Mamman Dawo ya bayyana cewa dai ba shakka waɗannan kayayyakin sun zo ne a daidai lokacin da ake da buƙatar su, kuma kayayyaki ne da za su taimaka sosai wajen inganta kula da marasa lafiya da ke fama da rashin lafiya a koda yaushe. Ya bayyana cewa da sunan ilahirin jami'an kiwon lafiya na wannan asibiti suna miƙa sahihiyar godiyarsu akan wannan gudunmuwar da aka ba su da za su ba su damar gudanar da aikin su cikin yadda suke so, musamman ma kan biyan buƙatar al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Su ma dai daga nasu waje waɗanda suka ba da wannan gudunmuwar, musamman ma wakilai na ƙasar Italiya da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kama daga Janar Brigadier Ivan Golfi da ma Janar Brigadier Mauro Conte, dukkaninsu sun yi tsokaci kan mahimmancin bayar da wannan gudunmuwar da suka yi a wannan babbar asibiti ta Reference. Sun bayyana cewa a koda yaushe burinsu shine har kullum domin taimakawa kan sha'anin kiwon lafiya da bin hanyoyin da ya kamata a bi wajen ganin cewa sun ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Italiya, wanda ta hakan ne ma suke faɗi ka tashin ganin cewa sun yi la'akari da abubuwan da al'umma ke da buƙata domin bayar da shi don ceton rayukan al'umma. Kuma sun jaddada cewa a shirye suke ba dare ba rana kan hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, za su yi dukkanin abin da ya kamata na yadda za su jaddada alaƙar da ke tsakanin ƙasashen ta hanyar gudanar da taimakekeniya, musamman ma inda ƙasashen za su ribanci juna ta hanyar alaƙa mai kyau. A jawabin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya jaddada godiyar gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da kafatanin al'umma na wannan ƙasa akan wannan gudunmuwar da gwamnatin ƙasar Italiya ta ba da zuwa ga wannan gidan asibiti na Reference, wanda ya ce ba shakka wannan gudunmuwar za ta taimaka musu wajen kula da marasa lafiya, musamman ma a ɓangaren ofishinsa, wanda ya bayyana cewa kayayyakin za su taimaka wajen gudanar da aikin jami'an kiwon lafiya cikin yadda suke so, kuma yana fata waɗannan kayayyakin jami'an na kiwon lafiya za su gudanar da aiki cikin yadda ya kamata tare da kula da su na yadda za su bayar da sakamako mai kyau, musamman ma duba da yadda al'umma ke fama da rashin lafiya. Waɗannan kayayyakin za su taimaka musu ba tare da sun fita a cikin wannan asibitin ba. Mu dai tunatar muku da cewa irin wannan gudunmuwar, musamman irin waɗannan kayayyakin, suna da babban unhwani tare da babbar gudunmuwa da suke ba wannan babbar asibiti ta hanyar kula da marasa lafiya da ke fama da waɗansu cututtukan da ke sa su bar wannan ƙasa domin neman magani. Irin waɗannan kayayyakin za su taka rawar a zo a gani na ƙalubalantar dukkanin waɗansu matsaloli. Kuma ko ba shakka ƙasar ta Italiya, musamman ma waɗanda suka kawo wannan gudunmuwar, sun jaddada cewa a shirye suke muddin ko jami'an na kiwon lafiya na gudanar da aikin cikin yadda ya kamata kuma amfani da su, su ma ba su gajiya kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin hanyoyin da ya kamata su bi domin kama ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar a fannin sha'anin kiwon lafiya, musamman ma duba da ƙasashen guda biyu na gudanar da taimakekeniya ne a tsakanin su domin kowane ya mori amfanin wannan alaƙa.
Mu kuma bayyana muku da cewar a albarkacin rana da aka keɓe domin ƙananan yara na Afirka, a jiya minista da ke kula da harkokin sadarwa Aji Ali Salatu ya karɓi wani tallafi daga ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da mata da ƙananan yara, UNICEF. Tallafi ne na kayayyaki daban-daban da za su ba da damar gudanar da shirye-shirye a kafafen yada labarai na rediyo da talabijin. Abdurrahman Sidi ya ƙara mana bayani.
Domin inganta kula da kariyar yara ƙanana, musamman ma na ƙasashen Afirka, Kan shirye-shirye da ma bayar da labarai ingantattu da za su taimaka ainihin wajen kula da yara da zumuwar taimaka musu wajen samar da walwala da annashuwa cikin rayuwarsu. Asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya yi amfani da ranar da aka keɓe zuwa ga yara na ƙasashen Afirka da ake ware musu a kowace shekara na ranar 16 ga watan Yunin da zumuwar ba su damar bayyana farin cikinsu zuwa ga dukkanin al'umma. Asusun na UNICEF ya yi amfani da wannan dama domin bayar da wannan gudunmuwa zuwa ga kafafen yada labarai na gwamnati da ma masu zaman kansu, kayayyakin da za su taimaka musu domin gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata, kama daga abin da ya shahi kamera, mikro, kamera ta ɗaukar hoto da sauran kayayyaki na zamani, wanda a kiyasi kuɗaɗen da aka sai waɗannan kayayyakin za su haura wa miliyon 113 na sefa da UNICEF ta sai su domin rarraba mu kafafen da take gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa da su. Yayin da take mika waɗannan kayayyaki a hukumance, Jane Buma Wande, wakiliyar asusun da ke kula da yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF reshen ƙasar Nijar, ta bayyana cewa albarkacin hulɗa da ke tsakanin UNICEF da ma waɗannan kafafen yaɗa labarai, wannan karin sun zo ne domin jaddada alkawarin da ke tsakanin su na bayar da waɗannan kayayyakin da za su taimaka musu ainihin kan gudanar da shirye-shirye, musamman ma inda ta bayyana cewa don tabbatar da hakan suka gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban,
Montrer ce que les chiffres seuls ne peuvent pas toujours traduire. Vous avez montré des visages, vous avez fait entendre des voix, vous avez fait entendre les attentes et les espoirs des communautés et celles des enfants. C'est cet engagement que nous voulons célébrer et reconnaître aujourd'hui. Les équipements que nous remettons sont des moyens supplémentaires pour mieux voir, pour mieux entendre, pour mieux raconter et mieux faire connaître les réalités des filles et des garçons du Niger.
Réceptionnant ce matériel, le ministre de la Communication et des Nouvelles Technologies de l'Information a magnifié ce geste ô combien important.
kama daga abin da ya shahi Abalak, Mayahi, Dogo-Dogo da Ingal da sauran wurare. Ta tabbatar da cewa 'yan jaridan sun gudanar da aiki na gari na wayar da kan matasa kan abin da ya shahi kariyarsu da ma faranta musu rai.
Qui s'inscrit dans le cadre du programme de coopération Niger-UNICEF, marque une étape majeure dans notre volonté commune de renforcer les capacités opérationnelles de nos organes de presse.
Wannan na daga cikin abin da ya tunzura su, wanda ma na daga cikin abin da ya tunzura su na saka musu da wannan aiki na alkhairi na ba su wa'annan kayayyakin da zai taimaka musu wajen gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata kuma a cikin aiki na zamani.
À travers cet appui, nous dotons la RTN et les médias partenaires d'outils modernes de production et de diffusion. La communication et l'information sont des leviers essentiels de développement au Niger.
Shi ma daga nashi waje, ministan sadarwa Aji Ali Salatu ya gode matuƙa zuwa ga wannan asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF,
Et des nouvelles technologies de l'information a magnifié ce geste ô combien important.
Ce don, qui s'inscrit dans le cadre du programme de coopération Niger-UNICEF, marque une étape majeure dans notre volonté commune de renforcer les capacités opérationnelles de nos organes de presse.
akan wannan ƙoƙari da suka yi na taimaka ma kafafen yada labarai, musamman ma RTN. Aji Ali Salatu, ministan sadarwa, da sunan shi da sunan gwamnatin wannan ƙasa ya jaddada godiyarsa zuwa ga UNICEF, wanda ya bayyana cewa waɗannan kafafen yada labarai, musamman ma RTN, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da shirye-shirye, kama daga abin da ya shafi tarbiyya da bayar da labarai da za su taimaka zuwa ga kariyar yara ƙanana.
À travers cet appui, nous dotons la RTN et les médias partenaires d'outils modernes de production et de diffusion. La communication et l'information sont des leviers essentiels de développement au Niger. La promotion des droits de l'enfant, de l'éducation, de la santé et de la protection sociale nécessite des canaux de diffusion performants capables de toucher les populations les plus reculées comme celles des centres urbains.
Wannan kayan aiki za su inganta gudanar da aikin 'yan jarida na yadda za su gudanar da aikin su ba tare da kowace irin matsala ba. Ya jaddada godiyarsa tare da kira zuwa ga waɗanda suka ribanci waɗannan kayayyakin da su gudanar da su cikin yadda ya kamata, su kula da su, su ba su kulawa kuma su inganta aikin su kamar yadda aka buƙata zuwa a gare su.
Les équipements audiovisuels et informatiques que nous réceptionnons aujourd'hui permettront à nos médias de transformer qualitativement leur production. Ils offriront à nos journalistes.
Daga nashi waje, daraktan gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, shi ma a jawabinsa na isar da godiya da sunan kafatanin ma'aikata na RTN da sunan shi, ya soma ne da isar da godiya zuwa ga ofishin ministan sadarwa da yake tsaye tsayin daka wajen inganta harkar sadarwa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma RTN, wanda ya ce ba shakka ta hanyar ofishin ministan sadarwa yana jaddada godiyarsa zuwa ga wannan asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, akan wannan ƙoƙari da taimakon da ya ba su da zai ba su damar jaddada aikin su cikin yadda ya kamata.
Remercier notre ministère de tutelle et en particulier Monsieur le ministre en charge de la communication pour l'accompagnement et le plaidoyer permanent mené en faveur des médias d'une manière générale et en faveur de l'ORTN notamment. Je voudrais aussi remercier la représentante de l'UNICEF pour la qualité du partenariat qu'il nous lie. Je voudrais surtout lui réaffirmer notre disponibilité à continuer à mener ce partenariat dans l'intérêt bien compris des deux parties, en faveur de la cause de l'enfant, dans le respect de notre culture, de nos traditions et de notre dignité.
Kuma ba shakka ya ce a shirye suke wajen jaddada wannan yarjejeniyar aiki tsakanin UNICEF da ma RTN domin ganin cewa kowane ya muri juna, kama daga yadda za su faranta ran al'umma, musamman ma yara, wajen wayar musu da kai, ba su labarai wanda hankalinsu ke ɗauka, tare da gudanar musu da shirye-shirye wanda zai faranta ma yaran rai, musamman ma yara na wannan ƙasa da ma yara na Afirka.
Je voudrais souligner que ce don, dont je ne doute pas qu'il n'est pas le premier ni pour tous les médias privés de recevoir ces dons.
Inda shi ma daga nashi waje, Abdulrahman Yunus Isa, wanda yake a matsayin wakili na kafafe masu zaman kansu da suka ribanci wannan gudunmuwar, da sunan ma'aikatarsa da ilahirin kafafen yada labarai da za su ribanci wannan taimakon, ya isar da sahihiyar godiya.
Donc vraiment, nous sommes satisfaits, nous sommes contents. Nous espérons que ce partenariat va aller en se renforçant.
Mu dai tunatar muku da cewa kimanin miliyon 113 ne UNICEF ta sa domin sayan wa'annan kayayyakin don rarraba su zuwa ga kafafen da take aiki da su, wanda kuma ba shakka kayayyakin za su taimaka musu wajen gudanar da aikin su, musamman ma a cikin yanayi na zamani.
Merci au ministère de la Communication. Merci aussi à l'UNICEF, Madame la représentante résidente. Merci de nous aider à faire notre travail. J'allais dire notre véritable travail, celui d'être aux côtés de ces enfants, celui de faire entendre les voix de ceux qui ont
Wannan gudunmuwar ta zo ne albarkacin ranar da aka ware zuwa ga yara ƙanana na ƙasashen Afirka, wato ranar 16, biyo bayan cin zarafin da aka yi ma yara ƙanana a birnin Soweto na ƙasar Afirka ta Kudu, wanda a kowace rana mai kamar ta ranar 16 ga watan Yuni akan shirya bukukuwa a cikin ƙasashen Afirka da zumuwar tara yara ƙanana don bayyana alfanunsu da faranta musu da rai gaban al'umma, wanda ta hakan ne ake fatan yara su samu walwala da annashuwa kamar kowane yara na cikin ƙasashen duniya.
Masu kallonmu da sauraronmu, mu bayyana muku da cewar a jihar Tilaberi, musamman ma garin Bitin Kogi, a yau da watanni 6 ne da suka gabata aka zuba irin kihi a wani tafki. Wannan kuwa domin taimaka ma masunta, wato makama kihi na wannan yanki, ta yadda za su samu albarkatu mai kyau. Laila Isufu Muhammad, wakiltacciyar hukuma ta Bitin Kogi, ta je domin gane ma idanunta irin albarkatun da waɗannan masunta suka samu. A ƙarshen ziyarar tata, wato ɗaya daga cikin masu kamun kifin ya sa kira da babban murya zuwa ga hukumomi na ƙasar nan tamu da su taimaka musu domin inganta wannan aiki nasu na kamun kifi.
Muna godiya ga maire, muna godiya ga Ramatu Eaux et Forêts, abun da aikata da sun ka yi muna. Muna godiya ga Cani kuma ci sama muna hannu wannan mar, a sa muna hannu a yi gina shi, tunda da shi cikina muna unhwani. Gari duka cikina suna unhwani, saboda shi na muna roƙo a sa muna hannu ga gwamnati, tunda mu talakawa na ba mu iya mu yi gina wagga rami. Saboda shi na muna nan muna taimako. Ka gani kifin da an ka samo bana. Kwana 6 ke, wata 6 kenan muna ga aiki. Dare da rana muna nan muna kwana nan bisa wannan. Kuma muna so na saboda Allah su sa muna hannu, gwamnati su sa muna hannu a yi wannan marin ga, a gina shi da shi babba, a sa muna kuma laka kaman kifi ba su hitowa. Muna so, saboda shi na nake ina magana da Hausa.
Sai kuma mu bayyana muku da cewar a gundumar Gaya da ke a jihar Dosso, wata kwamɓalar kokowar gargajiya ce aka shirya. Wannan kuwa domin wato inganta wannan tsari na haɗin kan al'ummar ƙasa da kuma sada zumunci da shimfiɗa da kwanciyar hankali da zaman lafiya a sassa daban-daban na ƙasar nan tamu. Wannan ne ya sa hukumomin yankuna daban-daban ke shirya irin wannan sabga. Ali Hashimu daga Doso, ƙarin bayani.
A cikin kwana 3, tabarkallahu, al'umma maza da mata, musamman matasa, suna zuwa ne hilin kokowa da ke birnin Gaya, inda wannan kofi na farko wanda sarkin kanton na Gaya mai daraja Ruman Musa Gani ya aza. A cikin kwana ukun, tabarkallahu, 'yan kokowa sun yi abin a zo a gani, amma wajen bikin ma sai da aka yi taken.